Barkanku da zuwa tashar Hausa Royal TV. Ku yi subscribe domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora.
Masu sauraro, Assalamu alaikum, barkanku da asuba da fatan an wayi gari lafiya. Muhammad Hafiz Baballe ne tare da Maryam Dauda, sauran abokan aiki muke farin cikin kasancewa da ku yau Talata 28 ga watan Fabrairu na shekarar 2023. Kafin ku ji abubuwan da muke tafa da su, ga Maryam da kanin labarai.
Ɗan takarar jam'iyya mai mulki a Najeriya, Bola Tinubu, shine akan gaba a ƙidayar kuri'un da aka kada bayan zaɓen shugaban ƙasa da aka gudanar ranar Asabar ɗin da ta gabata, a cewar wasu alƙalaman kamfanin dillancin labaran Reuters. A jiya Litinin Ukraine ta ci gaba da yin kira ga ƙasashe ƙawayenta a kan su sama wa sojojin Ukraine jiragen saman yaƙi. Jakadan Amurka a China ya ce akwai buƙatar Beijing ta yi ƙarin haske game da yadda annobar COVID-19 ta samu asali.
Kanin labaran kenan. A cikin shirin namu na yanzu za ku ji cewa wakilan babbar jam'iyyar adawa ta PDP a Najeriya sun fice daga ɗakin tattarawa da sanar da sakamakon zaɓen shugaban ƙasa da aka yi.
Wannan tsarin ya taho mana bambara kwai. Akwai agwaran kumbure da almundahana da wasu abubuwa waɗanda ba za ka iya fassara su ba.
Sai dai wasu daga cikin jam'iyyun adawa a Najeriya sun ce.
Tun daga 1999 ba taɓa zaɓe wanda aka yi shi ba tare tashe-tashe hankula kamar wannan zaɓen ba. Wannan ne su suna yi ne saboda kila manufarsu shi ne kasan zaɓe in kamin ka shige shi za ka auna nasarar ka. To sun so a yi tashin hankali kayan ma a shiga zaɓen, sun ga ba a yi ba.
Muna tafa da ƙarin bayani. Kamar kowace ranar Talata, yau ma muna tafa da shirin Tsaka Mai Wuya da Aliyu Mustapha Sakwa take gabatarwa. Amma kafin nan sai ku gyara zama ku sha labaran duniya kashi na farko.
Jama'a, Assalamu alaikum, ga cikakkun labaran. Ɗan takarar jam'iyya mai mulki a Najeriya, Bola Tinubu, shine akan gaba a ƙidayar kuri'un da aka kada bayan zaɓen shugaban ƙasa da aka gudanar ranar Asabar ɗin da ta gabata. Kamar yadda wasu alƙalaman sakamakon wucin gadi na kamfanin dillancin labaran Reuters suka nuna na jihohi 15 daga cikin 36 a jiya Litinin. Sai dai jam'iyyan adawa sun fice daga cibiyar ƙidayar kuri'un bisa dalilan akwai yiwuwar an yi maguɗi. Alƙaluman sakamakon zaɓen na wucin gadi na hukumar zaɓe sun nuna Tinubu na jam'iyyar APC mai mulki yana kan gaba da kuri'u kusan miliyan 4.26, yayin da Atiku Abubakar na babbar jam'iyyar adawa ta PDP ya samu kuri'u kusan miliyan 3.26. Shi kuma Peter Obi na jam'iyyar Labour ya zo na uku da kuri'u kusan miliyan 1.77. Zaben dai ya zo cike da matsalolin tsarin aiki da na na'urori a wasu wurare da yawa. Lamarin da ya sa aka kasa ɗora sakamakon zaɓen kai tsaye a shafin yanar gizon hukumar INEC daga rumfunan zaɓe, yayin da a baya hukumar ta yi alkawarin tabbatar da an yi sahihin zaɓe. A jiya Litinin Ukraine ta ci gaba da yin kira ga ƙasashe ƙawayenta a kan su samawa sojojin Ukraine ɗin jirgin saman yaƙi. Duk kuwa da nazarin da Amurka ta yi na cewa samar da jiragen saman F-16 ba za su dace ba a wannan lokacin. A kowace tattaunawa game da samarwa Ukraine sabon babban makami tana farawa ne da a'a kuma ta ƙare da yin na'am, a cewar ministan harkokin wajen Ukraine Dmytro Kuleba a wani saƙon Twitter. Kuleba ya ja hankali akan shakkun da aka fuskanta wajen turawa Ukraine tankokin yaƙi da sauran kayan agajin soja, amma daga baya ƙasashe abokan hulɗar ƙasar suka yanke shawarar samar da makaman. A wata hira da gidan talabijin ɗin ABC da Joe Biden game da batun samar da jiragen saman, ya ce a yanzu dai babu wannan zancen. Jakadan Amurka a China ya ce akwai buƙatar Beijing ta yi ƙarin haske game da yadda annobar COVID-19 ta samo asali. Kwana ɗaya bayan da wasu rahotannin ma'aikatar makamashi ta Amurka suka nuna cewa ta yiwu annobar ta faro ne daga wani ɗakin gwaje-gwaje a China. Nicholas Burns ya faɗa a wani taron ƙungiyar 'yan kasuwa ta Amurka ta bidiyo a jiya Litinin cewa ya kamata ƙasar China ta faɗi gaskiyar abin da ya faru shekaru 3 da suka wuce a Wuhan game da asalin annobar COVID-19. Wuhan dai birnin ƙasar China ne inda aka ba da rahoton fara samun ɓullar cutar COVID-19 a watan Disamban shekarar 2019.
Kalaman Burns na zuwa ne kwana ɗaya bayan da kafafen yada labaran Amurka suka ba da rahoton cewa ma'aikatar makamashi ta gano cewa ta yiwu annobar ta samo asali ne bayan da ƙwayar cutar ta silale daga wani ɗakin gwaje-gwaje a Wuhan. To kuna sauraron labaran ne daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC.
To madalla, an jima kaɗan Maryam za ta sake shigowa da ci gaban labaran duniya, amma kafin nan bari mu buɗe taskar rahotanninmu. Yayin da ake ci gaba da tattarawa da sanar da sakamakon zaɓen shugaban ƙasa da aka gudanar a Najeriya a ƙarshen makon da ya wuce, jam'iyyar adawa ta PDP tare da wasu jam'iyyu sun fice daga ɗakin domin nuna rashin gamsuwa da yadda aikin ke gudana. A hirar shi da abokin aikinmu Murtala Faruku Sanyin na, ɗaya daga cikin wakilan jam'iyyar PDP da Atiku a ɗakin sanar da sakamakon, Ladan Salihu ya yi zargin cewa akwai coge da almundahana a cikin yadda ake gudanar da aikin, shine yasa suka fice.
Alhamdulillah, a gaskiya wannan tsarin ya taho mana bambara kwai. Akwai tsagwaron kumbure da almundahana da wasu abubuwa waɗanda ba za ka iya fassara su ba. Wato ya taho mana tamkar coge, shi yasa ka ga gaba ɗaya lokacin da aka zo ake wannan al'amari a yau ɗin nan, jami'anmu gaba ɗaya muka janye daga wurin wannan inda ake wato tantance ƙuri'u kuma ake ba da bayanin sakamako na jihohi a ɓangaren shugaban ƙasa da kamar yadda kuka gani.
Kana ce coge da kuma wata almundahana kamar yadda ka yi zargi, shin menene kake nufi da wannan? Waɗanne abubuwa ne aka yi da suka nuna muku haka?
To, in za ku tuna, ai an yi maganganu a kan BVAS, wannan mashin wanda yake ɗaukan hoto don wanda kuma zai fito da dukkan bayanai game da wanda yake kaɗa ƙuri'a. An gaya wa duniya gaba ɗaya cewa wannan mashin shine zai kawo mana zaɓe ingantacce kuma zaɓe wanda jama'a za ta yi alfahari, ta yi bugun ƙirji, ta ce Najeriya da dimokuraɗiyya a Najeriya an taka rawar gani. Kamar yadda wannan mashin zai ɗauki hoton ɗan adam idan ya zo jefa ƙuri'a, a fito da ainihin wato kamar taswira na hannun shi, ya dangwala, ya je ya saka, in an gama a yi a haɗa kan ƙuri'un, sannan a rubuta a takarda. Takardar nan za a ajiye ne shaida ko da an samu matsala da mashin ɗin. Amma da zarar an gama aka har haɗa komai, yadda za ka haɗa WhatsApp message ka sa hoton ɗanka ko ɗiyarka ka tura wa ɗan uwa ya gani, in ka danna ya tafi kenan, ɗan uwanka ya samu. Haka idan ka danna wannan BVAS machine ɗin ya taho cikin server na INEC da ke headquarters su a nan Abuja. Kuma suka gaya wa duniya, ita hukumar INEC, cewa wannan mashin ɗin da su za a yi amfani, ba za a samu matsala ba, ba za a samu tangarɗa ba, ba za a samu dukkan abin da ake tsoro ba. Sai gashi yanzu ɗin nan da nake magana da kai a yau, mazaɓu 40,000 zuwa 41 ne kawai suka aika da saƙon, wato sakamakon zaɓe daga waɗannan mazaɓu ko kuma inda akwatuna suke zuwa headquarters ta INEC a nan Abuja. Kuma akwai waɗannan akwatunan 176,000 suke Najeriya. Wato duka-duka a ce an samu 40,000 kawo ga yanzu su ne kawai aka aiko Abuja. Ai ka san akwai lauje cikin naɗi.
Menene bambanci wataƙila tsakanin sa'awa a cikin wannan na'urar da kake magana da kuma kaiwa da ake yi da su, tafiya da ake yi da su zuwa cibiyar tattara sakamakon zaɓe? Akwai wani abu da kake gani yana iya kawo bambanci tsakanin sakamakon?
Ai abin da yake faruwa shine idan lokacin da aka tattara kan waɗannan ƙuri'u aka sa a mashin, sannan ajin suka sa hannu a takardu, aka ɗauki hoto aka tura. Amma abin da ke faruwa shine dalilin da ya sa ba a tura wannan sakamakon ta hannun BVAS shine ana amfani da wani takarda daban a sake rubutawa da hannu, sannan a canja ainihin wato yawan ƙuri'u da suke kan takardar na ainihi, sannan a taho da shi Abuja a zo a karanta wa mutane.
Ladan Salihu kenan a hirar shi da Murtala Faruku Sanyin na.
To sai dai yayin da wasu wakilan jam'iyyar adawa suka bi sahun PDP da Labour wajen ficewa daga ɗakin tattara sakamakon zaɓen shugaban Najeriya, wani ɓangare na 'yan adawa ya ƙara gyara zama ne da nuna ya yi na'am da yadda sakamakon ke fitowa. Za a iya cewa a cikin jam'iyyun adawa 17 an kasu gida biyu tsakanin masu mara baya ga APC mai mulki da kuma babbar jam'iyyar adawa ta PDP. Nasir, gare ka.
If results are not uploaded, we as party cannot be challenged that the process is over.
Wannan hargowa ta kin amincewa da sakamakon zaɓen da buƙatar a soke shi daga PDP da mukarrabai ya zo ƙarshe cak kamar an ɗauke ruwan sama bayan ficewar wakilin PDP Dino Melaye, na Labour Umar Ibrahim da sauransu.
Any comments, party leaders? Any observations, any comments for the scope?
A duk lokacin da aka kammala bayyana sakamakon wata jiha, shugaban hukumar zaɓen Mahmud Yakubu kan tambaya ko akwai mai tambaya ko wani korafi, sai ka ji shiru, da hakan ya nuna duk sauran jam'iyyun da suka zauna sun gamsu kuma ba sa buƙatar sai lalle an nuna sakamako da na'urar BVAS ta tattara, na kan takarda ya wadatar da su. Shugaban jam'iyyar Accord da ke wakiltar jam'iyyar sa zauren, Muhammad Lawan Nalado, ya ce ba su ga wani abun tada jijiyar wuya kan sakamakon ba.
Duk da wanda ya duba ya ga cewa an faɗi wani sakamako wanda ke ya saba ma abin da shi a wakilin ko kuma irin shi suka kawo mishi, na tabbatar da cewa tunda ya yi korafi, shi sa shi chairman yake tambaya akwai mai korafi ko akwai wata magana.
Muhammad Lawan Nalado, abin da ake hangowa shine jam'iyyun ku irin Accord ɗin nan da sauransu, kamar ku ba kwa jin wata rana ma za ku iya lashe wannan kujerar, shi yasa kuke haɗa kai da jam'iyyar gwamnati.
Ai mu ba jam'iyyar gwamnati ke ba, jam'iyya ta jam'iyyar Accord. In zaka iya tunawa, na tsaya takarar dan majalisar dattawa, kuma kowa ya zani irin nasarar da na samu, kuma rumfan mu da shi shugaban kasa. Kaga ba inda.